Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Amin. Kamar inda na sha faɗe, duk sadda za mu fara mukan yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la'azidannakum. Allah ce in na ba ku kyauta na yi muku baiwa kuka gode mun la'azidannakum sai in ƙara muku wata. To ba abin da Allah ya ba mu fiye da ya ɗauko Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ibamu. Annabinmu ne, mu ne al'ummarsa. Ba abin da ya fi wannan daraja, ba abin da ya fi wannan albarka. An gane wannan? Ita wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya wa Aba Jahal. Aba Jahal ike ganin kawai ba haka ba ne. To shi sa sai ka rayu ga ka ga Annabi, in ba a tantance ka a gun san Annabi sai ka zama dan wuta.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To shi ba gashi gashi ba, sadda aka haifi manzo Allah fa haka ya riƙe Annabi. Abu Jahal fa ya riƙe shi haka, yace Abdul Muttalib, duk gidan Hashim, gidan Abdul Manafi, ba a taɓa samun ɗa kyakkyawa mai sura mai daɗin gani irin wannan ba, amma shine rukunin wuta jahannama. Ka gani ba rabo, an zare rabon. Shi sa har yanzu muke gaya mutane, in ka sake aka zare ma Annabi daga ranka, wani malami ya cusa ma ƙin Annabi ko ƙin gidan Annabi ko ƙin sabon Annabi ko ƙin ainihin wato matayen gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, yake gaya maka wasu illoli, to ya cuce ka, ya cusa ma asara wacce take ba ta da iyaka. Allah ka tsare mu da wannan. An gane ko? To yasa muke godewa Allah da ya ba mu ma'aiki. Yanzu gashi an yi haihuwas, mun ji abin da ya faru a kaset ɗin baya. Wannan kaset da ake Albidaya wannan haya awa 500, dan godiya ga Allah ba dan sauke haƙƙin Annabi ba. Babu wanne sai ya sauke haƙƙin Annabi a kansa. An gane ai. To ana ne dan godiyan Allah ya ma baiwa ka gode masa. An tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuwa kufrun. Zantar da ni'imar da Allah yi maka to godiya ne ga Allahu, barin ta butulci ne. Kuma Allah Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadith, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka ya Annabi Muhammad alayhi salam. Ka san shi yana jin nauyin ma ice shi wani ne, kuma sannan shi wani ne. Allah ya ce ni ma Allah da na kirkire ka ba na jin nauyin in faɗi girman ka a gun kowa. To kowa bawa na ne, ba a sa ni ba a hana ni in ce ma kaza ne a gona ni kuma kaza ne a gunka. Allah ya yi wannan. An gane? To wannan ta sa muke godiya ga Allah. Yanzu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar nan ka faɗa jiya, ya sauka a duniya tana da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, makauniya, gurguwa, ba ta ji ba ta gani. Na rantse da Allah sadda aka sauke Annabi Muhammadu a duniya kowa jahili ne. An gane? Ba ilimi gaba ɗaya. A Taura ce an jirkita ta, Injila an rikita ta, Zabura an gayyara ta, Sufi Ibrahim an canja su, littattafan nan 100 da guda uku kan zuwan Alkur'ani duk an canja su, sun zuba san ransu da abin da suke so. Kuma dama duk Ƙur'ani ya gaya mana sun ɗau cushe sun zuzzuba. Ka taɓa ganin Allah ya saukar da littafi ya ce gashi Allah kuma ga wani Allah? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. An gane? Allah ce da alloli suna da yawa ai da tsarin halitta ya ɓaci. Haka ice da wancan Allah sai ce mutane na ni koraye zan yi, wani ce to kai to ni na bulu zan yi.
Ƙara lafiya.
Wal allolin haka za su yi, ba wanda zai kwaikwayi na wani. Yace illallah, sai Allah kawai shi kaɗai yake abin da ya ga dama, iso abin da ya ga dama, izaɓa abin da ya ga dama, shi za ya zaɓo Annabi Muhammad Ice da shi za a tafiya, shi ne baka masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu Annabi ya sauka a duniya, mun ji mala'ikun nan sun miƙe gaba ɗaya, annabawa sun miƙe gaba ɗaya, manzannin mala'iku sun miƙe gaba ɗaya, manzannin mala'iku sun miƙe gaba ɗaya. An gane? Sannan me Manya-manyan namomin daji suna tsalle suna dara, yanci ya samu.
Alhamdulillah.
Tsuntsaye manya-manya na gida suna tashi ko'ina suna kaɗa fuka-fukai, rahama ta zo musu.
Alhamdulillah.
Duwatsun gida da na daji, kowane dutse yana yunkuri kamar inda na faɗa jiya, yana so sai ya kamu baya'a wajen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mala'iku suna ku tsaya, mu aka ce mi mala'iku sun tsaye da su.
Hayya.
Bishiya in ta jijjiga ta salati za ta to, sai mala'ika tsaye da ita.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ku tsaya nan, kar ku rikita mutanen Maka.
La ilaha illallah.
Rahama ce ta sauka, albarka ce ta sauka, daraja ta sauka, ni'ima ta sauka. An gane? Masu rabo, to ga rahama ta zo. Rahama Allah ta gama kowa da komai.
Ke.
An gane? To wannan ta sa kamar inda na faɗa, an buɗe aljanna, hurul aini an saukar da wasu, wasu an buɗe suna kallon sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan mala'ikun nan gaba ɗaya na sama, kowace sama fa buɗe ta Allah yi. Ku kalli wannan na ƙirƙire ku dan shi. Allah subhanahu wataala i kallo ɗakin Amina. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kaji ba masu abin gaba ɗaya. To ba ma annabi ba, tsaya ka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
A hadisin Buhari da Muslim, ko yanzu kana addu'a ka ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah sai ya sauko ya zo kusa da kai. Ya ce bawa na ga na zo, ni ne mai rainanka, me kake buƙata? Annabi ya ce ji ne kawai ba za ka yi ba.
La ilaha illallah.
Allah.
Da sai ka ce to Allah ka zo, kaza nake so.
Ƙara lafiya.
Eh, to ka ji dalili.
Ke.
Hayya.
To ba ma fa annabi ba, kai ma yanzu in kai yaƙinin Allahu, kana roƙonsa kana cewa ya Rabbi, ya Rabbi, na rantsi da Allah, Allah sauko aiki zo gunka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
An gane? Dan mutane su rinka fahimtar ma karatu.
Mun gode Shehu.
An gane? Kuma wannan hadisan da na faɗa duk sun rawaito. Allah gafarta malam. Ba wai hadisi ɗaya ko biyu ba, a'a, duk mun gani a rubuce. To wannan sauka da manzon Allah yi, Allah subhanahu wata'ala, tsaya ka ji girmama da yawa annabi.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ɗauko gidauniya ta al'adun annabawa wanda ba manzanni ba, su 120,000 da 24,000. Gidauniyar kowane annabi tana fada Allah. Allah ce Jibril ya ɗauki wannan gidauniyar, ɗabi'ar annabin, annabta annabin, karama annabin, mu'jiza annabin, darajar annabin da muka bashi, zaɓarsa da muka yi, a tafi da su gaba ɗaya, ka ɗauki habibi Rasulullahi ka saka shi a ciki, ka naɗe shi, duk ya iya tasu su 120,000 da 24,000.
Sallallahu alaihi
Ala gafarta malam. Ka ce ne ɗaya, tsaya ka ji darajojin da Allah ya bashi.
Na.
Wa'annan Jibrilu izo da ƙwarya, shi da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu suka ɗauki annabi. Dan da aka haife shi, na gaya maka, kan ɗakin da maka haske ta ɗauka.
Na.
An gane? Ɗakin Amina gashi ta haifi ɗan, ba jini, ba mahaifa, ba faya, ba ruwa, sai ƙanshin ambar da almuski kawai ne yake tashi gumus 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 gumus, ya cika maka duk inda ka kewaye a makanshi kake ji.
La ilaha illallah.
Kana ɗaki kana jin ƙamshi, kana cikin garin Maka kana jin ƙanshi, kana wajen kana jin ƙanshi, kana daji kana jin ƙanshi, kana ƙauyenta kana jin ƙamshi.
La ilaha illallah.
An gane? Ka'aba haka ta dunguro, haka ta karkato, bata tsage bata rabe ba, ta durƙuso take seta ɗakin sai da Amina.
Hai. La ilaha.
Gumakan ciki Allah ya raga-raga da su. Wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa.
Kana zabuka.
Dama haka Allah ya faɗa a Qur'ani, ice gaskiya ta zo,
Saka da alkhairi Shehu.
Ha.
ƙarya ƙurarriya ce.
La ilaha.
Allah ce dama innal batila kana zahuqa, ramun ƙarya kasance ƙurarre ne, to yau ta ƙure, mai ƙure ta kat ya zo. An gane ai?
Sallallahu.
Wannan ta sa ƙarshen ba'amala aka ɗauki annabi aka nannaɗar da shi a duk wannan abu na faɗa na annaba 120,000 da 24,000. Jibrilu alayhi salatu ice ya tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya rugaya, matsayin da martaba ina hannu kai ka zazzaga masa, an saka shi duk ya iya tun ba a lokacin ran da aka haife shi. An gane? Sai Allah ya ce Jibrilu a sauke shi.
Ta.
Aka sauke annabi, ana sauke shi sai ya rungumi ƙasa kawai, sai ya sujada.
La ilaha.
A lokacin fa babarsa ta haka tana kallon sa kawai, tana kallon ikon Allah.
Na. La ilaha illallah.
Kuma na faɗa muku wallahi sadda zai sauko duniya, wani Shahab, wani tauraro ne I fito daga ƙarƙashinta, i kewaye duk ƙasashe gaba ɗaya, sannan i kewayo Maka, i kewayo izo gabanta, i cure ina far far far, ina rawa, ina girgiza, sai i dunkule, i cure ya koma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ba jinjiri ta gani ba a haihuwarta. Duk malaman rawaita tarihi haka suka rawaito shi. Ba jinjiri ta gani haka ya faɗo ba, a'a, wannan tauraron da ya fito sai ta gan shi kamas. Kawai sai ta ga haske da ya fita.
Ƙara lafiya.
Ya yi gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa, ya sama, ya ƙasa, ya dawo. Duk mala'iku sun miƙe ana kaɗa tuta ta la ilaha illallah Muhammadu
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi. Ka ji fa haihuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
I dawo gabanta ida wurura i cure i dunkule koma jinjiri, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu.
Sallallahu alaihi.
To wannan da yayi an gane shine sai ya faɗi ya sujada da goshinsa da hancinsa da tafukansa da gwiwarsa da ƙafafuwansa, ya shiru can sai ce la ilaha illallah wa inni rasulillahi
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam. Kaji abin da manzan Allah ya faɗa, la ilaha illallah. To wannan annabin Allah gafarta mana.
Muhammadu
Eh, kaji wannan ko? Allah subhanahu wataala sai ce Jibrilu a ɗauko ƙwaryar annabawa mursalai su 312 bar da shi. An gane? Aka ɗauko ƙwaryarsu, mu'ujizar annabawa manzanni da karamarsu da darajarsu da albarkar da Allah i ba su. An gane? Da mu'ujizar da Allah ya tara musu. An gane?
Na'am.
Da irin abubuwan da aka ba su kamar sandan Annabi Musa, ka gane? Taguwan na haka ta Salihu, duk da wani abu da aka ba su, sai Allah ya ce a buɗe ƙwaryas, a ɗauki habibi Rasulullahi a saka min shi a ciki.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka sa duk ya iya na annabawan nan 312. Sannan Allah sai ya ɗauko wata ƙwaryas a fadar la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ya ce Jibril ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, duk abin da ka bai annaba da iliminsu da littattafansu duk an cusa a ƙirjinsa.
La ilaha illallah.
Shi sa annabi a nan fa ya iya littattafan nan 312 aka sa shi a nan ɗin Annabi Muhammad. Ilimin awwalina wal akhirina yana jikin ƙirjin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don kowane yare na duniya a nan Allah ya ɗauko yare, ƙwarya ce ta yare na duniya tun daga farkon Adam yana sama. An gane?
Na'am.
Ka san Adam sadda yana sama, shi ba Yahude ba, shi ba Nasare ba, shi ba Balarabe ba.
Gaskiya.
Ka gane? Shi na kun kuni ne. Yaren ma daban Allah ya bashi. Allah ya ce a ɗauko tun daga yaren Adam da yaren 'yan aljanna, a tattaro yaren da zai faru da shi a duniya. Misali a ce Larabawa, Yahudawa, Nasara, an gane? A ce Bahaushe ko Hausawa ne ko?
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
A ce Ibo, Larabawa, ba su Yarabawa, duk wani yare na duniya aka ɗauko ƙwaryar yaren. Allah ce a zo a tsoma Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya iya duk yaren. Gashi na annabawan nan manzanni an ba shi littattafansu an sa annabi ya naɗe.
La ilaha illallah.
Ka ga mai iliminsa.
Babu.
Shi sa ka ji an ce abin da ake saman annabi Allahu ne. Kowa yana ƙasan Annabi Muhammad. Duk wani yare na duniya manzan Allah ya iya shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo shi?
Ina.
Ya iya yaren annabawa, ya iya littattafansu. Gashi kuma yana jinjiri, yana jinjirin fa ake zuba ma wannan albarkas. Da gama zuba gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, ya iya yaren mutanen duniya na farko, na tsakiya, na ƙarshe. Ya iya yaren annabawa na farko, na tsakiya, na ƙarshe. Ya iya ɗabi'arsu da karamarsu da mu'ujizarsu da darajarsu da albarkar da ka ba su da littafan duk ya iya. Sai Allah ya ce to Jibrilu ku ɗauki yaren mala'iku na sama ta ɗaya, ku ɗau yaren mala'iku na sama ta biyu, ku ɗau yaren mala'iku na sama ta uku, yaren mala'iku na sama ta huɗu, yaren mala'iku na sama ta biyar, yaren mala'iku na sama ta shida, yaren mala'iku na sama ta bakwai, yaren mala'ikun da suke Baitul Ma'mur, yaren mala'ikun mustawal, yaren mala'ikun lahu da kalamu, yaren mala'ikun Sidratul Muntaha,
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Ƙara maka san annabi.
yaren mala'ikun alkursiyu, yaren mala'ikun fadojin da zai bi, yaren mala'ikun fada ta la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ku ɗau wannan ƙwaryas. Jibril ya ɗauko ƙwaryoyin kala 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 a kawo duniya ɗakin Amina mahaifiyar Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ga ƙwarya ɗau a gabanta ta gol tana ƙyalli, wasu abubuwa suna yawo, ashe duk ɗabi'a mala'iku ce. Allah ya ce ku danna min shi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya iya yaren mala'ikun, ya san mala'ikun, su kuma san darajarsa, mun ɗaga fiye da su.
Ba mu zaɓi wani ba kamar a mala'ika ba kamar annabi Muhammadu, a annaba ba kamar annabi Muhammadu, a manzannin ba kamar annabi Muhammadu, bare mu mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu sallallahu alaihi Kai.
Sai wani ake tambayar sa wai dan Yahudawa da Nasara sun zo gun annabi sun ce wai kai dan Allah ne ko Allah ne? Ce ba ɗaya. To kai wane ne, mutum ne kai ko aljani? Sai Allah ya ce ka ce musu qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salih.
Wani abu kenan na shi.
An gane? To wai wani wai da wannan yake kafa hujjar wai Allah ya ce ka ce mutum ne kamar su. To ba wa'annan Yahuda ba ma musulmi ba ne ba. Ko kai musulmi ba za a dangana ka da ba Yahudi wanda ba musulmi ba.
Gaske.
Na.
Alai su ringa gara karatu. Kullum na cewa in aya ta zo ka ɗauki asbabun nuzul, dalilin saukar ayar, kar ka je kai mata fassarar da baka san komai akai ba.
Gaskiya.
Gaskiya.
Ban baki in baka fasar shine karatu.
Na.
Na.
Kawai dan na ce kala ya ce shikenan waye
Allah ƙara maka san annabi.
Allah wallahi. To ai a nan ake samun matsala. Allah gafarta mala. Aka ɗauki annabi Muhammadu aka ɗabi'antar da su duk abun nan na mala'iku gaba ki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Allah subhanahu wata'ala da ya tashi tsaya ka ji, sai ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atid, Munkarun wa Nakirun, ku 10, darajar da na baku da girman da na baku da ɗaukakar da na muku akan duk wani mala'ika da hasken da na baku da kusanci na da ku, ku ɗauke shi ku saka shi a cikin ɗabi'arku, ya fi ku daraja, ya fi ku martaba,
Na. Ta.
Gaske.
ya fi ku matsayi. Kusanci na da shi ba wanda ya san daga ni sai shi, sai ni sai shi.
La ilaha
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu
sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
suka ɗauka suka sa annabi ya iya komai.
alaihi wasallam.
Kusanci da Allah annabi ne,
Sallallahu.
Ka.
ba wani mai kusanci da Allah sai shi.
Na.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauko ƙwaryar imani.
Ta.
To tsaya da kaji ina ce ma annabi shine imani yafi imani, annabi shine musulunci yafi musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na yi.
Ka san ba in ba a bakina ba ba za ka ji wannan magana ba,
Allah ƙara lafiya.
Gaske wannan haka yake.
saboda mu ni in na karanta faɗa nake,
Na.
Wannan shi haka yake.
kai kuma karanta sai ka ɓoye. Ni ko faɗa nake yi.
Gaskiya ne.
Ga sani ga hujja.
Shi annabi tun ba imani ake imani da shi,
La ilaha illallah. Hayya.
tun ba musulunci ake musulunci da manzo Allah.
Dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya ce a ɗauko ƙwaryar imani, a ɗauko ƙwaryar musulunci, aka ɗauko. Sai Allah ya ce a ɗauko ƙwaryar ibadar da za a yi min, ibadar da za a yi Allah, sallah, azumi, zakaji.
Ta.
Allah ya ce a ɗauko su. Aka ɗauko ci a haɗa su da imani, a haɗa su da musulunci.
Ta.
Aka haɗa su. Allah ya ce a ɗau annabi a natsar da su shi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Shi annabi na gaban musulunci ne ma, tunda kaga shi Allah ai ba musulmi ba ne.
Hayya. Now. Allah ƙara
Allah
Ƙara lafiya.
lafiya.
musulmi ne shi Allah ba kuma Allah bai da imani.
Allah ji kan yaya. Na shi. La ilaha illallah.
Allah ƙara Allah ji kan yaya.
Allah ƙara lafiya.
To da wa zai imanin?
Gaskiya ba.
Da shi za a yi imanin.
Dole.
In ka ce na ba sai a ce da wa imani.
Ta.
A shi ne shi da shi ake imani. Ka san wani karatun sai an dan buɗa.
Now. La ilaha illallah.
In na shiru sai a ce ga ya ce ma Allah bai da imani.
Allah ƙara lafiya.
Amma da an yi bayani sai a wayar da kwakwalwarka ta zama fresh.
Na'am. Gaskiya ne.
In ba wayar da ka ba sai ka tafi kana ma ka nema ni ka canza suna.
La ilaha la ilaha
Ƙara lafiya.
Allah to haka ne.
ƙara lafiya.
Ke.
To shi annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
ba wani mai imani a fada Allah ko wani mai imani a ƙasa sai imani da annabi kan imanin ya zo.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kan mai imani zo shine manzo Allah.
Sallallahu
Shi sa
Sallallahu alaihi
alaihi wasallam.
ƙali iyal mai ashafa ya ce da ya ce wal fajar, ice wannan wal fajar ɗin ba ta nufin fa alfijir fa, tana nufin wal fajar ɗin nan an gane daga jikin sirrin zuciyar annabi Muhammadu
Na'am. Ta.
sallallahu
Sallallahu alaihi
duk wani mai imani ike samun imani. Haka ƙali iyal ya rubuta a cikin ashfa'i, kuma da an santa a littafin, ba bakon littafi ba ce, ko ba haka ba ne?
Allahu akbar.
Yawa littafin da aka san shi ya fi daɗin bayani ba.
Ke.
Gaskiya ne wallahi.
Ice wannan tafajjar minul iman, daga cikinsa iman, wai daga ciki imanin annabi ike fita ya raba duk imanin na mai imani. Domin shi in ba shi imaninka da Allah bai ba. Da za ka ce na yarda da Allah, na yarda da Qur'ani, na yarda tashin alkiyama, hisabi, siradi, aljanna da wuta gaskiya ne, annaba, mala'iku gaskiya ne, ba suna imani ba.
Na'am.
Sai ka cire annaba a ciki, da kafiri da kai duk ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka yi imani da annabi Muhammad, sannan ka zo mai imani da Allah, sannan ka yi imani da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji na ce shi annabi shine matafiya.
Na'am.
In ya sille ma da ƙwaya zarra, to Allah ma ya sille maka.
Shi kenan.
To ai magana ta ƙare, shine komai.
Kiyaye.
To ka duba aka ɗauko wannan aka saka. Allah ya ce da kai za mu tafi a sallar da za a yi mana, azumin da za a yi mana da kai za mu tafi, hajin da za a yi mana da kai za mu tafi, zakkar da za a yi da kai za a tafi.
Ta.
Dan Allah ka ji karatun nan.
Kai.
Yanzu haka ake ko ba haka ake ba?
Dole.
Za a yi sallar babu shi ko za a yi ta babu shi?
Ba ina. Na.
Tun daga farkon sallah za mu zo kan har ƙarshen sallah, sai da annabi za ta karɓi. In ba annabi sallah ba ta ba. In kuma za ta yi, ina neman fatawa a hadisi ko Qur'ani.
No.
Ba wannan.
A zo a gaya min a ce ga inda za a yi sallah a gama ta ba annabi, ga inda za a yi kiran sallah a gama shi ba annabi, ga inda za a yi tahiyya a gaban Allah ba annabi, ga inda za a yi kama a gaban Allah ba annabi, ga inda za a ɗauki azumi annabi ba shi ce ai kaza ba, ga inda za a ba da zakka ba shi rarrabe ta ba, ga inda za a je aikin haji ba shi rarrabe inda za a aikin hajin ba,
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Wanda dai wannan sai
sai annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
sallallahu alaihi
alaihi salatu wasalam.
alaihi wasallam.
An gane? To annabi tila dole ka tafi da shi, tila dole duk abin da za ka tsara sai da manzo Allah.
Gaskiya. Sallallahu
Saboda me? Ga ƙwaryen imani, ga ƙwaryen musulunci, ga ƙwaryen ibadas.
Ta.
Alhamdulillah.
An zo an ɗau annabi an saka an nannaɗe shi a ciki don ya iya komai. Shi sa kan ya ce shine darakata.
Na ya Allah ƙara
Idan Allah ya ce kaza, sai annabi ce to ku zo mu tsara muku, sai a zo a tsara.
suka tara Allah. La ilaha.
Algafa mala. To dan Allah dan annabi ka duba matsayin da Allah ya bashi. To duk aje mun wayannan.
No.
An gane?
No.
Sai Allah ya ce a ɗauko imanin masu imani tun daga Adam har zuwa yau har gobe. Ba mutane kenan ba?
No.
Wancan an gama na dakaru manya ne.
Hmm.
To an zo ƙasa ƙasa. Duk wani mai imani, duk wani mai imani ko wani musulmi, takamarsa da imanin, takamarsa da musulunci, takamarsa da ibada annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Idan ya cire shi a wannan, ba me yasa muke ta kiran matasa manya da yara, tsofaffi da dattawa, su tsaya su nutsu inda suke ɗauka annabi ya fita nan, ya tsallake nan, ya haye nan, ya ƙetare nan.
alaihi wasallam. No. No. La ilaha illallah.
Shi annabi daban yake a tafiyarsa.
Kai.
Duk inda ya kai da gwargwadon abun ka sai ka saka shi a ciki. In baka tsulluma shi a cikin harkar ka ba, to ba Allah a ciki, ba Qur'ani a ciki, annabawan ba su a ciki, mala'ikun ba su a ciki, Allah ba shi a ciki. Abu ya lalace ko bai lalace ba?
La ilaha.
wasallam.
To ka ji fa, Allah ya ce a ɗauke shi a saka shi, su yi imani da shi, su ji nauyinsa, su girmama shi, ko ba irinsu ba ne.
No. Hmm.
Annabi ba yi bayan ya gaya mana shi ba irin mutane ba ne.
Gaskiya ne.
Da ya misali na azumi ko yau aka yi duban wata ba a gani ba, bai ci abinci ba.
Na.
Tun rana, safiya, yamma, dare, iwaye gari bai ci abincin ba. Aisha ta ce ai ina yi misali ne. A'a, gari ya waye ba a ga wata ba. Kwana biyu, a ran na uku wani sai irin na annabi.
Ta.
Da kyar aka kashi da annabi.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ce me yasa me ka ce wallahi ko izan da kai kuma zan mutu. Sai ya ce ayyukum misli, ku misali na ne.
Gaskiya ne. Ina.
Ni ina waye gari Allah ya ci da ni isha da ni. Kwanan annabi uku bai ɗanɗana ruwa ba, kuma inda yake daram haka yake.
La ilaha illallah.
Kai kuma kayi kwana ɗaya da yini ɗaya. Ai an ɗauko ka kamar tsumma.
Najeriya.
Annabi ce kuma ya abinci ya ci.
Ƙara lafiya.
To shi annabi ya ce ayyukum misli. Shi sa waɗanda suke cewa annabi wai misalin mutane ne. Ai mun yadda Muhammadu basharun lakal bashar, bal huwal yaqutu bainal hajar.
Hmm.
Ai mu mun ji daɗi da ya fito a siffar mutum. Da ya fito a siffar mala'ika ko wata siffa ta daban, daga nesa a rinka cewa gayi can gayi can baya cikin mu, ai mun yi asara.
Gaskiya ne.
Ke.
Makaramawa.
Rama ta ban mu, albarka ta ban mu.
Gaskiya ne.
Sai ma fa.
Amma da Allah ya fito da shi a irin mu, to sai aka ce amma shi daban ne fa, dan za mu zo kan daban ɗinsa.
No. No. Allah ƙara lafiya.
Duk gabar da take jikin manzo Allah sai na gaya ma darajarta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba alfahari ba.
No.
Yanda Allah ya tsara ta da inda kuma take a wajen Allah da inda kai ma ka santa a gun annabi.
La ilaha illallah.
Ka ji fa? Allah ya sa aka danna shi a ciki aka cire shi. Sannan Allah sai ya gayyaci mala'iku. Sai ya ce su je sama, suka je sama. Sai Allah ya ce ga mala'iku nan 70,000, ga ƙwarya ta nan ni Allah.
Hmm. Ta.
To tsaya ka ci. Ƙwaryarsa shi kansa Allah.
La ilaha illallah.
Ya ce ɗabi'ata da albarkata gaba ɗaya, da rahamata, da amincina, da ni'imata, da yardata gaba ɗaya.
Ta. Inna lillahi. Hmm.
Ita ce wannan.
Kai.
Ku je ku ɗauke shi ku sashi a ciki ya iya ɗabi'ata, ni Allah ɗabi'ata zai iya.
La ilaha illallah.
Shi yasa in ka sa malami ka ce da Allah muna so a karanto mana ɗabi'o'in annabi, farko sai ce khuluquhu Qur'an.
Shikenan.
Ɗabi'ar manzon Allah sai ce mu alqur'ani.
Alhamdulillah.
To Qur'ani shi kaɗai ne ba bawan Allah ba.
Ka.
Shi Qur'ani a ba bawan Allah ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ai ka san ni akwai tone akwai tone tone.
Da jikan yaya.
Ke.
Na so.
Eh, shi Qur'ani ba bawan Allah ba ne.
Allah ƙara lafiya ta
Ta.
Shi kaɗai ne duk abin da ka gani a sama ko ka ci sunansa a sama ko saman sama har izuwa fada Allah, sunansa bawan Allah. Duk abin da ka gani a duniya, a fili ko a ɓoye, a ƙasa ko ƙasan ƙasa, har zuwa mata ta tsara, an gane, bawan Allah ne.
Na'am Shehu.
Amma Ƙur'ani shi kaɗai ne bawan Allah ba.
La ilaha.
An gane?
Na'am Shehu.
Ba dan haska muku wani abu ɗaya.
Mun gode.
To, Shehu.
Ko da yake shi ma Qur'anin aina annabi ne.
Ƙara lafiya. Jikan yaya. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma dai in dan faɗi kaɗan.
Na'am Shehu.
Shi Alƙur'ani mai tsarki, an gane ko? Ko kuma ba an gama na Allah ɗin nan.
Na'am.
Na'am Shehu.
Aka ɗauko mala'iku 70,000 da su Jibrilu suka ɗauko ƙwarya. Kamar inda lissafo in ci abubuwan. Allah ya ce ga ɗabi'a a Rahman, ɗabi'a annabi, ɗabi'a sarki a Rahman. To me ya ɗabi'a sarki a Rahman? Lissafa min kaɗan daga ciki.
Allahu akbar. So, ɗaya, biyu,
Tausayi, albarka, rahama, jin ƙai, afuwa,
Uku, huɗu, biyar,
biyar,
gafara, kawaici,
shida.
bakwai,
kyauta,
La ilaha illallah.
takwas.
la ilaha illallah.
Kai, ƙara lafiya.
Muhammadu Rasulullahi.
Duk an bi annabi Muhammadu wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Shi kaɗai iya wannan. Duk wanda ka je gunsa akan kyauta wallahi sai ka kure shi.
Ke.
Amma badda annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi
alayhi
alaihi wasallam.
wasallam.
salatu wassalam. To ka ji fa, wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzo Allah, ana bin sa dirhami 50, ba iya kwana a gida, kullum sai a daji.
Na'am. Sallallahu.
Matarsa sai ta ce masa ka tafi gun annabin nan. Sai ya ce ni tsoronsa nake ji, in ka je ba ka iya haɗa ido da shi, kuma sannan in ka je gunsa sai ka je ka tarar da mutane kusa da shi, ba a yin magana a kusa da shi. A'a.
Na'am.
Rannan ta ce ka gaje ka, yana da tausayi, ga kyauta, dirhami 50 zai iya baka.
To, alhamdulillah. Gaskiya ne.
Izo gaban annabi ya faɗi na tsuma haka, ya ta zai tafi, sai annabi ce zo mana, nawa ake binka?
Sallallahu alaihi
Sai ce annabi ka sani? Ya ce eh na sani, dirhami 50 ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai ya faɗi, zai faɗi gaban annabi ya sujada, annabi ya ɗago kafaɗin sana.
La ilaha illallah.
Na'am.
Me yasa za ka yi sujada? Ce saboda ka ga yin abin da ba wanda ya san daga ni sai matana, sai wanda yake bi na kuɗin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai annabi ya ce Allahu ya sani, annabi Muhammad ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke
Hayya.
Sai ce Anas akwai an samu kuɗi ne?
Masanin gaibu.
Ya ce eh an ka zakka. Ya ce nawa ne? Ya ce dirhami 500. Sai ce ɗauko su. Sai ce biya wannan bawan Allah, ka je ka biya dirhami 50, dirhami 100 kuma ka je ka ɗan sai abinci.
La ilaha illallah.
Sun yawa? Ya ce ba su yawa ba. Zai tafi sai ga raƙumai uku an kawo na sadaka. Sai ce yaka yaka, Allah sarki, annabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ku ba shi raƙuman nan guda uku a taimaka masa, abin
Ka ji tausayi.
Yawa ma.
da zai ci kullum baya samu.
La ilaha illallah. Sarkin tausayi.
Da ya dawo sai ya irin wani balarabe, sai ya ce da manzo Allah, ya ce kai fa kai Allah ne kai
Ta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
kai kana da kyauta kamar Allah,
Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
ka fa Allah iya kyauta.
Ƙara lafiya.
Ya sabo a cikin murna.
Na'am Shehu.
Gaskiya ne wallahi.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
To in bar da annabawa zai wannan dirhami 500 a baka a kara kuma ya tafka tafka sun fi dirhami 500 ɗin kuma ce a ƙara maka.
Hayya.
Kai.
Yasa da ya gigice ya ce kai kamar Allah kake mun kyauta, ce kai ka fa Allah ma iya kyautar.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Allah gayya.
Shi kuma annabi abun da ya ce an gane, inna Allah huwa muɗi wa ana Qasim.
Na'am. Gaskiya ne wallahi.
Yace Allah shi ike bani ni kuma a raba.
La ilaha illallah.
Kamar kowa.
Ba shi yasa ba in ka ce Allah annabi ba zai taimake ka ba kai kuskure.
Gaskiya ne babban ma.
Harshen ka ya zo kuskure akan duniya.
Gaske.
In annabi ya taimake ka ba to wallahi Allah to ai Allah ya ce kayana na annabi ne.
Shikenan.
Gaskiya ne.
Ni zan ba shi ya raba muku.
To.
La ilaha illallah.
To wannan aka yi ma wannan kyautar kai idan baka samu bata ɓaci ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Ya waci.
Shi yasa kullum muke cewa da mutane mu ba ma shirka. Mun san annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, amma agun Allah ba ka masa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Ko haka muke faɗa.
Da ta ka babban jago.
Kuma yarda waye ba shi Allah ne.
Allah.
An Allah ya baka yarda me kuma ya rage ko akwai?
Ba komai.
Babu komai, komai naka ne.
Komai. Gaske.
Gaskiya ne.
To kaji mala'ikun nan da Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu da mala'iku 70,000 suka sauko da wannan gidauniya ta sarki a Rahman.
La ilaha.
Ice a ɗauki annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
a saka shi a ciki. Waccan kyautukan da na faɗa Allah ya sa aka yi idirajin annabi a ciki. Ya iya ɗabi'a Allahu.
La ilaha illallah.
To me ya rage?
Babu. An gama.
Ka iya ɗabi'a Allah.
La ilaha.
Yasa ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Eh.
Ni fa Allah ne yi mun tarbiyya,
La ilaha
Nan.
i kyautata kuma tarbiyyatawa.
Nan.
Wanda Allah ya mata tarbiyya akwai kamar sa?
Babu.
Ko akwai kamar sa?
Babu.
Shi sa tilar dole mutum ya tsaya ya nutsu isan wannan annabi matafiyarsa shi daban ce.
Kai.
In baka fahimce shi ba to shikenan ka ruguza addininka.
Gaskiya ne wallahi.
Sai aka bincike shi.
An gane ai.
Kai.
To wannan shi sa kullum muke cewa da mutane ku taho
Na'am.
Kai.
tafiyar nan fa ba fa ta wasa bace.
Ga wannan.
Tafiyar nan babba ce fa, tafiyar ƙaunar annabi Muhammadu.
Allah ya gayya. Sallallahu alaihi
Rago a baya ake barinsa.
Ke.
Gaskiya ne.
To an ba shi wa'annan ɗabi'u gabaki ɗaya. An gane ai. Dan Allah dan annabi wannan Allah ya tarkata mai wannan abubuwan za a kamo shi ko za a kamo shi?
Na.
Ina.
Ina ko hanya.
Komai ya iya. To kuma tsaya ka ji da aka haifi manzo Allah
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai ungozomomi Akwai Shafa'u mahaifiyar Abdurrahman bin Aufin, ita ce ungozomar manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sai ga Safiya ta zo gidan, sai ga Juwairiya suka zo. Suna zuwa suka tarar wajen duk mala'iku ne. An gane?
Na'am.
Sai Jibrilu ya zo ya ɗauki annabi ya karɓe shi hannun sai da Amina haka. Ina karɓa sai ya fita da shi.
La ilaha.
Allah ya ce ka kewaya da shi duk wata sama'u su san shi da sunayensa.
Ta. Ke.
Aka kai mala'iku suna murna suna salati, wannan mala'iku ya karɓa annabi, wanda ya kace a wannan shi ne fa, ga daraja Allah, ga
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
albarka Allah, ga rahama Allah. Mala'iku ba duk kusancin mala'ika sai ya riƙe manzon Allah ya murna da shi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ka rinka shela Jibril duk sama in sun karɓa sun yi murna, ka ce kuma dan shi na halicce su, kuma ba in an saba man ni aka sabawa, in an masa biyayya ni Allah ni aka biyayya, in an kyautata masa ni Allah ni aka kyautatawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Magana ba ta kare ba.
Ƙara lafiya.
Annabi kenan fa alayhi salatu wassalam. Haka duk sama'u gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce a kai shi gidansa. Gidansa.
Gidan Allah.
A'a, gidansa shi annabin gidansa.
Na'am, Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ina ne gidansa?
Na'am.
Aljanna.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Ai nan gidansa ce dama.
Eh.
Gidansa ne sai wanda ya ga dama zai shiga.
Gaske.
Allah ce ya ɗauke shi a kai shi aka tafi da shi aljanna, matan hurul aini. Yana shiga la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato manzo Allah da ya shiga aljannas, kaga a jinjiri yake ko?
Kayya. Na'am.
Sai Allah ya tsawaita shi, ya buɗa shi, ya miƙar da shi, ya girmama shi, sai ya fito a annabi Muhammadin sa.
Jalla wa ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matan aljanna gaba ɗaya suka to gaba ɗaya jikinsa, sai kwarjinin jikin annabi sai ya dakatar da su.
La ilaha illallah. Wane su?
Ka san ina da baha'a da jamala da kamala, shi kadai Allah ya zuba wannan a jikinsa.
La ilaha illallah.
Duk ƙarfin karkato in yi kalle ka sai ka tsaya cak, sai dai kai tsuma ka kalli kyan a nan ka bar kyan a nan.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Eh, annabi Muhammadu kenan alaihi salatu.
Sallallahu alaihi
To kaji wanda ma'aiki yake.
Cikin yaya.
To kaga malam, haka matan aljanna, wannan ta ce ya Rasulallah, ya rasul, kowace ni taka ce, ni ma taka ce, wata kuma ta ce ni ta mutanen ka ce, wa za ka haɗa ni da shi?
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kawo ƙauna.
Sai dai annabi ya murmushi a lokacin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sannan Jibril buɗe wani abu kamar littafi, annabi yana shiga sai ya rufe, sai ya koma jinjirinsa.
Kayya.
Haka fa tasarrufin manzo Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji fa. Sannan aka fito da shi, aka da shi duniya gun Amina. Kwana ɗaya ɗan cikin ta bata riƙe shi a hannunta ba, ɗan cikin ta ba.
La ilaha. Kai.
Aka miƙa mata sai ta gan shi kawai akan cinya. Ka san ganin sa ke akan cinya.
La ilaha illallah.
An yi idirajinsa, an naɗe shi tun daga labbati nan ila rukubataihi zuwa gwiwa sanan, da riga ta sufi ta gashi, sa annabi a kayansa akwai rigar gashi. Aka nannaɗe shi sai iya nan ɗinsa kawai. Da ta karɓe shi mahaifiyarsa ta haka, sai ya mata murmushi, sai ta ga haƙora sira-sira a bakinsa, farare ƙal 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 ƙal.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai taɓa wancan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba.
La ilaha illallah.
Kaji ba murmushin da sai wani ƙyalli ike fitowa daga tsakanin wushiriya haƙoran bakin manzon Allah.
Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sun fi nono fari ƙalƙal.
La ilaha illallah.
Ta ga harshensa wani irin haske ina yawo a ciki. Sai ta rinka ganin jikinta a fuskar annabi Muhammad. Ita ba sai da Amina sai ta haka, sai ta rufe idanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Hayya.
In ta buɗe sai ta ganta a fuskarsa.
La ilaha illallah.
Kai ka taba ganin irin wannan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fuskarsa ta zama madubi?
Allah ƙara lafiya.
In ban da manzon Allah, wa aka yi wannan haihuwarsa?
Gaske. Babu.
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 Sa kullum muke cewa mutane ku tsaya ku nutsu, ku ɗauki littattafai zubari zubari, mujalladai mujalladai.
Gaskiya ne. Bincika ba.
Sai suka kawo, kuma in kun gani ku faɗa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba daraja ba ce, ba albarka ba ce, me amfanin ɓoyewas?
Ba.
Babu.
Man katama ilman aljamahu Allahu bil jami minan nari.
Ya
Wannan hadisi ma a cikin ashafa yake ta kali iyal.
Na'am shi.
Duk wanne ya ɓoye ilimi sai Allah ya sa an man linzami daga linzamu ta jahannama.
Ya zubi. La tsari.
Ka gani ka tsare. A cewa kana neman kuɗi sai ka taɓa annabi ko gidan annabi sannan ka samu kuɗi. Wannan kuɗi Allah wadanin su.
Amin.
Me amfanin su?
Babu.
Ba mu ne.
Ba su da wani fa'ida.
Gaskiya ne.
To kaji mahaifiyarsa sai ta gan shi da kwalli gadar gadar a idansa, idansa dara dara, farin fari tas, bakin baki wulik.
Kai ta. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
An ɗiga ma wani kore a cikin bakin, tsakanin fari da bakin Allah ya ɗauko ta ja azurfa gol
La ilaha
Adan Allahu.
ya sa a cikin ida.
Sallallahu.
Wallahi in yi kalle ka sai ina wal wal kama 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 albarku albarku walƙiya haka za wal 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 cikin idan annabi.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Mm. La ilaha illallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Da shi aka yage mai hijabin ganin mala'iku a duk inda suke. Malam mai ishirini ya sa ya ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin.
Mm.
Haka ya ce Annabi Muhammad ina ganin mala'ikun al'arshi yana birnin Madina aka in ya sai ta rinka darewa saba'un sai idan sai ya ji al'arshi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shi sa idan annabi haka da ta tsage sai haka yana jin kunya Allah.
La ilaha illallah.
An yage ma hijabin da shi ike ganin mala'iku, da shi ke ganin aljanu, ike ganin ta baya kamar ta gaba, i gani ta nan ɗinsa, i gani shi fa annabi ta shi da yake gani.
Maka da bai.
Sai aka jin gaya ma
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta ka bincike.
ya gani ta gaba, ya gani ta baya, ce na biyu, i gani ta saman kansa, i gani ta ƙasa, i gani ta dama, i gani ta ɗaya daman.
Ɗaya, biyu, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Allah ya ƙara lafiya.
Haka annabi ke ba hijabi.
Ta ka bincike.
La ilaha
Da shi ya je ya ga Allahu wallahi.
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Isa mutum ya ce wai annabi bai san, to ai gaibu shine Allah. Duk abin da ka sani a halitta ba gaibu ba ne.
Hmm.
Kai an san shi. Me ba sani ba?
Gaskiya ne.
In aljanna ce akwai matan aljanna a ciki, annabi ya shiga cikinta, to me gaibu? In wuta ce akwai mala'iku a cikinta sun santa, annabi ya shiga wuta jahannama.
To.
Ya ganta ya gaya take, ya gano abubuwa ma na mata, za mu zo kan Isra'i da Miraji.
Ta ka babban jagora.
La ilaha illallah.
Ya gani ba abin da bai gani ba a ciki, izo kuma yake ma faɗa. To kaga ba gaibu bace.
Gaskiya ne.
A Isra'i an tashi annabawa, ya je ya gana da su, ya ja su ma yi musu sallah.
Eh.
Alkiyama annaba ma aka tasa ba waccan ba. To ba haka ba ne?
Ya ƙara lafiya.
Ai mun gani a rubuce a Baitul Maqdis.
Na'am. La ilaha.
A Baitul Maqdis a nan aka tashi duk annaban Allah suna can a kwance ai. Duk inda annabi ya mutu sai a tono shi a kashi na aje, dan a nan za a yi tashin alkiyama. Anan za a shimfiɗa siradi, a nan za a yi hisabi, a nan dan aljanna zai tafi aljanna, a nan dan wuta zai tafi ta Baitul Maqdis wannan. Duk mun gani a rubuce.
Allah ta ka babban jagora.
To an ya je nan an tashi annabawa manzanni ya gansu. Za mu zo gun zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya.
Alhamdulillah.
An gane?
Na'am Shehu.
To kaji. Mahaifiyarsa take siffata yadda take ganin tsarin jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sai da Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ta ce wani abu ma in ta faɗa ko sai a ji wani iri. Ta ce fuskarsa ta mutane kamar ba ta mutane ba. Ita ta fita daban, ban taɓa ganin fuskar da zan ga fuskata a jiki ba sai fuskar ɗana.
Kai.
Ta rungume shi haka, ta jawo mama ta bashi ya rufe bakinsa.
Hmm.
Ta bashi wannan ya rufe bakinsa. An gane?
Na'am.
Sai ga Jibril ya zo sai ya karɓe shi a hannunta.
Hmm.
Sai ya fita da shi. Sai mala'iku suka bi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Dama taron nasa ne. Taron mala'ikun nasa ne. Ya je ya kai su itara duwatsu.
Ya mutu.
Ya ce to ga shugabanku.
La ilaha.
Allah ce duk ku imani da shi yanda kuke masa salati nan to yau gashi. Duwatsu fa kurame jamidai. An gane me yasa yadda kika sa sai ta rinka tasbihi a hannunsa?
Gaskiya ne wallahi.
Za mu zo tafin hannun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ji karama sama da 40 a tafin hannun annabi Muhammadu wanda irin ka tasarrufi da hannun nasa.
Allah ta ka bincikawa. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am Shehu.
Jibrilu isanar da su annabi suka kama salatin annabi ce to dama kun yi to kare gashi.
Hmm.
Ya tara dabbobin gida da na daji Jibrilu isanar da su ga wanda kuke masa salatin nan kafin ya baito gashi, wannan shine zallansa ba gauraye a jikinsa, wannan shine habibu rasulullahi,
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
wannan shine masoyin Allahu, Allah masoyinsa shine wanda Allah bai irinsa ba, kuma isa ku dabbobin jagoran kuma shine.
La ilaha.
La ilaha illallah.
An gane ai suka ɗau salatin manzan Allah ita da tsuntsaye daka daka manya Jibrilu.
Hayya. Sallallahu alaihi
Allah ce wannan shine jagoran ku wanda kuke masa salatin nan ba ku gan shi ba, to ya gashi gan shine zalla ba gaure jikinsa. Tsuntsaye suka kama salatin annabi. Dan Allah ka ji da ya je gun bishiyoyi ko ganyayyakin gaba ɗaya suka rinka buɗewa. An gane? Ka san bishiyar nan da kake gani, wannan bishiyar da kake gani in ganyenta guda ɗaya ya falle ito ƙasa kan ya zo ƙasa sai Allah ya kalla sau 365.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
To ka ji wannan magana fa.
Na'am Shehu.
Haka Allah ya tsara. Suna ji suna gani suna da imani. Wa'annan ba duk wa'annan da kake gani Allah duk ya zuba musu wa'annan chemical ɗin. Suka buɗe ganyen suna salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Jibril ya ɗauko annabi ida da shigun sai da Amina.
Mm. Ta.
Sai Allah ya ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ku auna mun shi. Daidai da me na yi shi.
Mm.
To tsaya ka ji la ilaha illallah.
Allah ta ka bincike.
Kai Allah gafarta malam.
Allah lafiya.
Ku auna mun shi daidai da waye nauyi.
Yaya.
La ilaha.
Ƙimarsa kamar yaya take.
La ilaha illallah.
Za a gano ƙimas.
Ina.
To tsaya ka ji.
Na'am.
An taɓa yin wannan yana gun Halimatu Sadiya.
Gaske.
To wannan shi da aka yi ya fi kowanne.
La ilaha illallah.
Tsaya ka ji.
Inna lillahi
Ta.
Haihuwan nan ta Annabi Muhammad, sai da Amina tana zaune ta ga ɗanta a kan fuka-fukai. Kaga an mata kashafi, ta ga Jibrilu. In ka ga Jibrilu an gafarta ma zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
To.
Shekara ta 17.
To.
La ilaha illallah.
To yaya?
Alhamdulillah.
Allah ya
Ƙara lafiya.
To shi sa muke cewa da mutane ku rinka adalci.
To. La ilaha.
In ka ga abu a rubuce, musamman abin da ya shawo manzo Allah, to ka kiyaye shi, ka kiyaye wannan martabas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah ne yake bayarwa, ba shi ba. Yanzu wa yake jagorancin duniya? Kafiri ne fa.
Ke.
Na yanzu wannan zamanin ba Amerika ba ce?
Gaskiya ne.
To za ka hana su?
Na.
Su Allah ya tura abin, kai musulma ba a baka ba.
La ilaha illallah.
To ya za ka yi? Sai aka yi ma wata kyauta sai kake inkari da ita. Kaga an shirme ne.
Gaskiya ne.
Me kon ka rungume ka riƙe kai wa Allah godiya, ka samu rama a bagas, ba yaƙi ko marinka ba a taɓa yi akan la ilaha illallah ba.
Wallahi.
Kana zaune aka baka ita, ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A haka ne.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ce ya auna shi, ku aunan habibi rasulullahi
Ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
daidai da wa na yi shi.
To.
La ilaha illallah.
Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu an ba su aiki.
Babba.
Ya ce to ya za a yi? Za ka ce a ɗauko duwatsun duniya auna su da mizani
To.
na tafi ɗaya, aka ɗora su, aka ɗauki annabi aka ɗora a nan ɗaya, sai ya nuna kamar babu da akwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
To.
Yanda annabi ya ninka su, wallahi kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaya?
Kai.
Ba magana.
Sai Allah ya ce naɗa duniya za ku yi da abin da ke cikinta, Jibrilu,
An yi magana.
Ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
ku ɗora a kan tafin.
Ta.
Suka naɗa duniya da abin da ke cikinta a ƙisasi kenan. In ne magana a rinka gane ƙisas.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Suka ɗora ta a nan, aka ɗauki annabi aka ɗora ɗaya tafin, sai ya nuna kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce Jibrilu, na rantse da zatina, da za ku naɗa sama ta ɗaya ku ɗora a kai, ku ɗau sama ta biyu ku ɗora a kai, ku ɗau sama ta uku ku ɗora a kai,
Ta.
Mm.
ku ɗau sama ta huɗu ku ɗora a kai, ku ɗau sama ta biyar ku ɗora a kai, ku ɗau sama ta shida ku ɗora a kai, ku ɗau sama ta bakwai ku ɗora a kai, ku ɗauki Baitul Ma'amur ku ɗora a kai,
La ilaha illallah. Je zuwa Shehu. Tafiya ta tafi. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ku ɗauki kursi ku ɗora a kai, lauhu da ƙalamu ku ɗora a kai, ku ɗau Sidratul Muntaha ku ɗora a kai, ku ɗauki mustawan ku ɗora a kai, ku ɗauki fadoji na ku ɗora a kai, ku ɗauki mala'ikun da suke ciki ku zuba a kai,
Na'am.
La ilaha
La ilaha
ku ɗauki
illallah.
illallah.
al'arshi na wacce na gina ta da kun kun ku ɗora a kai, na rantse da zati na sai ya nuna babu da akwai.
Mm.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
Ban ƙirƙiri wani abu mai nauyinsa ba da kamarsa.
La ilaha illallah.
Mm.
Jibrilu shine faramata, shine albarkata, shine sirri na, ni na san shi, shi ya san ni, shi ya san ni, ni na san shi.
Ha. Mhm. Allah ya ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo annabi?
Na'am.
Ba. Ba sabo wallahi.
To ka ji wannan abin a haihuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Dan mu mun zauna, mun ɗaura falafalai,
Mm.
To.
mun sa mumbari,
wasallam.
Za mu ci gaba da
mun sa kujeru,
To.
Gaskiya ne.
mun sa ƙwayaƙwayai, mun gayyato mutane, mun kawo lasfiƙa mun sa, muna nuna murna da farin ciki, mun gayyato masoya, ba fa kai muka ce ka zo, masoya annabi.
Mm. Mm. Na'am Shehu. Mm. Gaskiya ne, ba ruwanmu da kowa.
Sallallahu alaihi
Mu su muke gayyata, dan mun ce masoya ku zo mu yi murna annabin nan namu.
ke.
sallallahu
Allah ma ya yi mau wannan maulidin, Allah ma ya yi murna.
Gaskiya ne.
In mun zo mu wannan taron, shi Annabi Muhammadin yana zuwa nan,
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
mala'iku suna zuwa wajen.
Na'am.
Farko sai a ce a fara karatun Qur'ani, ko ba a yi?
Ana yi.
Ana yi sai mun
A ce akar makalla buɗe mana karatun Qur'ani, dan Allah ba ya gun maulidi,
Ana yi, ana yi ba ko ina.
Wallahi ana yi.
ko ba a yi?
Ana yi.
Shi ne farko.
Shi ne farko.
To dan Allah ka ji wannan maganas.
Mm.
Ka zo ka ce gun bid'a ne.
Iyaz billahi.
Kuma wannan watan wata ne da baka masa.
Gaske.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa. Abin da yasa nake faɗa don mutane su fahimci ma me bid'a.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai ita bid'a wata abaji, wai fa in dai kai wannan fa wai kai dan wuta ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ha.
Ne mutum.
Kaga wannan ai rashin tunani ne ma,
Goma.
Gaskiya ne.
ko ba ilimi.
Mm.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji na faɗi bid'an nan kuma na faɗi dalilanta da yanda ma take, kuma kowa ya ji ni.
Na'am. Allah ya taya ka bincike mun ji Shehu.
Amin.
An gane?
Na'am.
Na'am Shehu.
To idan ko wannan maulidin bid'a ne, to dama na gaya muku.
To.
Gaskiya ne wallahi.
Gaskiya ne mun.
Ba wani mutum a duniya wanda ba dan bid'a ba.
Mun ji Shehu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi.
Na faɗa, na maimaita, na jaddada.
Kowa. Kowa.
Na
An gane?
Na'am Shehu.
wallahi an faɗa.
To kaga mu wannan maulidin Allah ne muka ga yayi.
Gaskiya ne.
Muke koyi da Allah.
Gaskiya ne.
Bayan Allah suka yi a baya, suka yi littattafai mujalladai na haihuwa, kuma kowane zamani wa iza ta gayyaru zamanu wa nas ta gayyaru.
Ta gayyar gaske.
Idan mutane suka canja, in zamani ya canja, mutanen canja suke yi. Na faɗa yanzu kaga da ba keke, ba mashin, ba adaidaita sahu, ba mota, ba jirgin sama, ba na ƙasa, ba na ruwa, ko to ƙara ma na ruwa, an gane, babu irin kumban nan da ake harbawa, duk babu su. Yanzu ba.
Akwai su turus.
Komai akwai.
To bid'a ne in ka ce kan hau jirgi, Baka cuce ni ba?
Allah ƙara lafiya.
Ba ni'ima ce ta zo ba? In ka ce kan hawa mota baka cuce ni ba? Ya rahama za ta zo mun ta annabi ka ce kan na yi?
Na'am.
Idan na hau mashin in baka cuta ta za ka yi?
Allah ƙara lafiya.
Ashe mucuci ne kai?
Allah ƙara lafiya.
Rahama Allah ta zo ka ce kan nabi ta?
Allah ƙara maka annabi.
Jirgin ruwa kai ko na ƙasa ko na sama in ka ce kan na hau mota kan na hau mashin ka a dai dukkan in hau wa'annan ka ce da ni ai bayan annabi aka yi su, ai baka san karatu ba.
Gaskiya ne wannan.
Ai rahama ce, albarka ce.
Gaskiya ne.
Lasfikan nan ka ce kan in magana a cikinta baka fahimce ni ba.
Gaskiya ne.
Baka fahimci ma bid'a ba ke, amma kaga bid'a ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Na faɗa na jaddada, ba maimaita ta zan ba.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwan kaf da muke rayuwa da su, na rantse da Allah duk akan bid'a ake tafiya.
Gaskiya ne.
Kuma dama na faɗa a baya, na lissafo su kala kala, kuma na ce duk mutumin da yake duniya dan bid'a ne.
Na'am. Ta. Gaskiya ne.
Malami ko jahili, ɗan ɗariƙa ko ba ɗan ɗariƙa ba, Shehu ko ɗan Shehu ko ba ɗan Shehu ba, duk wanda yake a duniya ɗan bid'a ne.
Na'am. Gaya musu Shehu. Na'am. Kowaye.
A bakina zaka ji wannan.
Gaskiya ne.
In ko ba shi ba ne ya fito ya ƙaryace wancan karatun da na ce ai ba haka ba ne, a zamanin annabi an yi.
Wallahi babu shi.
Wane mutum ga karatu ga hujja.
Ce ba ai ba.
Gaske.
Kaga ku in haka ne magana ta ƙare.
Shikenan.
Ku ƙyale mu mumi kayan mu Allah da shi muke koyi.
Na'am.
Kuma duk gashi kowa yana yi.
Gaskiya ne.
Wani mutum ya riƙe irin carbin nan na ɗas ɗas haka, sai wani ya riƙe irin wannan na ƙirga, sai ya ce kai wannan ba a riƙe shi.
Ta. Na'am. Na'am.
Sai na ce to akai ma wannan ba a riƙe shi.
La ilaha illallah.
A ainihin ƙirga na ce to ƙirga annabi ya riƙe ko bai sun riƙe. In kana so ka ce ma wancan bid'a ne, kai ma na hannun naka bid'a ne.
Allah ƙara maka annabi.
To magana ta kare ai.
Na'am.
Kana so wai wannan wai carbi, to me magana akan carbi da rashin ilimi? Me ye magana carbi?
Ina babu.
Itace ne fa, roba ce. To ta yi sai tsaya kuma wai a tattauna akan ta. Kai mutane magana annabi ba ta malam, ka fito da mutane gwalagwalan darajojin manzon Allah, ba ka tsaya kana magana akan wannan carbin ba.
Shi ne magana. Shi ne magana. Gaskiya ne.
Shine musulmi ya tsaya ya dage ya riko da annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum bai samu manzon Allah ba, to komai ya lalace masa,
Sallallahu alaihi
Ke.
kuma yayi asara a duniya, yayi asara a lahira.
wasallam. Kowai.
Kun ji dai yanda Allah subhanahu wata'ala ya tarkato duk girman nan ibe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kamar wannan
Babu wallahi.
Babu.
wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai wannan mazaya, ya bashi wannan daraja, ya bashi wannan albarka, ya ɗauki shi kansa Allah, ya ɗauki gidauniyarsa da ɗabi'arsa da kyautarsa da rahamarsa da albarkarsa da darajarsa da amincinsa,
La ilaha
Sallallahu.
La ilaha illallah.
ya ce a tsoma annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Duk wannan abun da nake ni Allah shi ma ya iya.
La ilaha lafiya.
La
La ilaha Babu wallahi.
To akwai sama da wannan? Kaga babu, ba sama da wannan.
Kai magana.
Kuma annabin kuma hakan yake.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na'am.
Na taɓa gaya muku, in jaddada muku, annabi ya gangaro hanya a Maka ne, sai ga Abajal da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin, sai ga wani wada bai baka ba,
Na'am. Allah ya taya ka bincike. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
dan gijin ne wadan. Sai Abajal ya ce, "Ah, ya annabin Allah, kai fa annabi ne ko?" Dama dan izgili ne ai.
Na'am.
La ƙara lafiya.
Ai sa ka ji na ce ma masu izgili dama a baya akwai su ai.
Na'am.
A baya akwai su. Kuma shi annabi mai rahama ne yake son sa.
Gaskiya ne.
Sai da Allah ya tantance fa masoyan.
Mun gode.
Shi sa ga yanzu ga shi musulmi ne kai da Qur'ani a gabanka, amma baka san annabi ba.
Gaskiya. Na mutum.
Kaga abu ya lalace.
Gaskiya.
Kana tafsirin Qur'ani baka gane annabi ba, ai an yi asara.
Ƙara maka annabi.
Kawai sai Abaja ce ka ce Allah ne yake halitta kowa da kowa, ce gaskiya ne. Ce wannan gajeren, ce Allah ne shi. Kaga ka ai shi sa ake ce ma Aba Jahal.
Gaskiya.
Ai uban jahilan ne.
Gaskiya na gaske.
Sai ce a Allah ne ya kirkire shi mana. Sai ce me yasa aka yi shi aka yi ce haka Allah ya ga dama.
Ta.
Haka iso yayi dogo, yi gajere, yi mutu wasu, yi gurgu, yi mai kafa, yi makaho, yi mai gani, yi kuturu, yi mai yatsu, yi mummuna, yi mai kyau, shi agunsa aya ce.
Gaskiya ne wallahi.
Zai iya yin ku duk iri ɗaya.
Allah.
Kuma in yi ku iri ɗaya ba za ku ji daɗin rayuwar ku ba.
Gaskiya ne wallahi.
A to da ka fito sai in shiga.
Allah ƙara lafiya.
Ai kaga siffa bata lalace ba, ka fito daga cikin gida na shiga kuma irin mu ɗaya da kai.
Ta lalace.
In je in barna in fito ina kana koma a ce yanzu kai.
La ilaha.
Allah ƙara lafiya.
Kaga rayuwar ba daɗi.
Na
Kisa Allah sai ya bambanta kowa, yi maɗaukaki da makaskanci. Wani sai ikwana yini bai ci abinci, wani ba zai iya ƙirga kuɗi ba saboda yawan da suka yi masa. Allah ce ina sanar da ku kowa akwai hikima ta a kansa. To in baka da tauhidi sai ga abin da yana da maka. Amma in ka samu tauhidi sai ka nutsu a zuciyarka. Wannan abin da Allah ya ma wata baiwa ce. Sai manzo Allah ya ce da Aba Jahal, sai ce Allah zai iya bashi duk yanda yake so. Sai wannan ciwa dan sai matso kusa da annabi ce to ka ko da za a canja na ya kazan su.
La ilaha.
Sai Abu Jahal ce in dai Allah yana da iko ya canja shi ya canja shi.
La ilaha.
Sai annabi ce za ka yi imani?
Sai ce a in dai aka canja ni zan imani da Allah. Ce za ka imani da Allah?
La ƙara lafiya.
Ya ce zan imani da Allah kuma inda kai annabin Allah ne. Ko ma in faɗa sai a bayar sai ce a ka bari sai ya yi tuku.
La ilaha Eh.
Na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Dan azarbabi da ya ba sai kai imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi haka ya da hannunsa.
La ilaha illallah.
Kawai sai aga ruwa yana bulbulwa ta hannunsa.
Sallallahu
Da i wanke iya ne ya shafa kasan shi annabi
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad kenan.
zai kwanta i bacci i tashi na rantsi da zatin Allah alwalarsa tana nan.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne a duniya yake da wannan.
Kadai ƙwallon kwal.
Mm.
An gane?
Na'am.
Iza namatul aynahu wa qalbuhu lam yanumi.
La ilaha illallah.
Mm.
In idansa yi bacci zuciyarsa ba ta bacci.
Manzon Allah.
Haka Allah ya jikinsa shi manzo Allah alaihi salatu wassalam. An gane? Da haka da hannunsa da ɗan ruwan ruwan nan da dafa kan wadan. Kawai da haka sai ga yana sama.
La ilaha.
Gaɓoɓin hannu suna fitowa can kafa tana miƙewa.
La. Ayya.
Hayya.
Idansa ya canja lotse wannan dukkan wadanci tana fitowa gashinsa yana ƙaruwa yana sama yana sama sai da i daidai da Abajahal.
La ilaha. Manzon Allah. Sallallahu Kara lafiya. Allah. La ilaha illallah.
Iza mazabgege sai ce a ƙara ka sai ce ya isa haka.
Ya Rasulallah.
La ilaha illallah.
Ya haka igan shi kauce ce. Yace ashe dama na da tsawo.
La ƙara lafiya.
Eh, wa gashi gajere ne. Sai ce Allahu ne ma haka.
No.
Ni ma'aikinsa ne.
Sallallahu La ilaha illallah.
Tafin hannun annabi. Ya riƙe hannun annabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gasgata annabi, ya gasgata Allahu.
Da daɗi.
Sai ya ce da annabi to dai Allahnka ba zai mai da ni da ba ko?
To,
Ka gane? Sai ce ai an gama, ai yayi an yi ka kenan ai.
Kenan.
Ai Allahn da ya tsara ka wancan shi tsara ka wannan.
Gama. La ilaha.
Da ya tafi gida matansa sai gan sai aka miƙe tsaye kai ka ice annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya canja ni na da haka. Wallahi layi layi aka rinka zuwa gidan ana kallonsa. Aka cika ƙofar gidan da ya fito sai ya ce annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai tuti.
Aba Jahal kuma sai ya rinka zuwa yana cewa to kai daga yamma abu ɗaya ce a'a ni ka ba ruwa na kan ka sa in koma da.
Kenan.
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
To shi annabi Muhammadu haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa in baka same shi ba kai asara.
Ke.
Wallahi shi sa mu bayin Allah al'umma annabi mu ji daɗi. Mu gode wa Allah da ya sada mu da annabi ba za mu gode wa Allah ba.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Yace kuntum khairu ummatin ukhrijat nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Nas.
Mu ba mutane ba ne amma sa ya ce da mu kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas.
Mutane ne.
Mm.
Ku fa fiyayyen mutane na zaɓe ku daban a cikin mutane ba irin mutanen baya kuke ba. Mutanen baya sun riga ku sani na sun riga ku yin aiki amma sai kun riga su shiga aljanna.
Alhamdulillah. Mun gode.
Saboda annabinku sai ya riga annaba shiga aljanna to kuma al'umma sai kun riga al'umman annaba shiga aljanna.
Muna gaba.
Wannan ba godiya za mu yi Allah ba.
Alhamdulillah.
To shine kaga mai nutsuwa mai abun nan sai ta gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In darajojin annabi ka ji ko wata albarka ta annabi ko zuciyarka bata karɓa ba to yi shiru da bakinka.
Kawai.
Kuma Allah ce ya alamu kha'ilatul a'yun ma tukhfi sudur.
Masu sudur.
Shi Allah nan ɗin ka yake kallo duk ha'incin da zaka yi akan tafiya kan annabi to Allah zuciyarka yake kallo haka Qur'ani ya faɗa. To tunda ku haka ne to ka bar abinka a ranka. Munafukai abin da suka kenan Allah ya zo ya tona musu asiri a yaƙin Tabuka su 83 Allah ya ware. Suka zo gun annabi ya Rasulullah wallahi matata ce za ta haihu sai annabi ce to shi yasa baka je bai to Allah ya gafarta maka na wakilta zuciyarka da Allah. Wallahi haka annabi ninka ce musu. Sai ga aya ta zo Allah ya tattara sai mun zo yaƙin da yake na gaya muku yaƙi 77 annabi yayi.
Allah sai aka bincike.
Amin.
25 ifa ta filin yaƙi. Ya riƙe takobi a guda tara ya kashe mutum ɗaya Ubayy bin Halfi.
Na'am.
To sai mun zo babukan yaƙoƙan zan tace wanne ya fita da kansa 25 ɗin.
Ya Rasulullah.
Na'am.
Mai bayani a kansu.
Allah sai aka jagora.
To za ka ji yanda annabi in an ce abu a rufa ka gaibu ne to annabi wasa yake da gaibu ma.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Ka ji yanda yake maganganu a kanta kuma zan gaya ma littattafan da ayar Qur'ani da kuma shafin dan ka je kai ma ka duba.
A je a yi nazari.
La ƙara maka annabi.
Shi yasa kullum nake cewa in ka je ka duba ka gani alhamdulillah duk wani abu na zuciyarka wani haƙo sai ka sunce shi.
Alhamdulillah. Gaske.
Kuma annabin ka ma ko da yake na faɗa sai an tantance ba.
Gaskiya ne wallahi.
Shi yasa ga an faɗa annabi sai wani zuciyarsa ta rawa.
Na'am.
To falalar ta Allah ce.
Allahu akbar.
Fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Na'am shi.
Falala ta Allah ce ina bai wannan iga dama sai ya ɗau kafiri ba zai bashi darajarsa.
Kai ɗaya. Mm.
Ko bayan da zaka yi da shi in ka ce baka yarda da wannan ba cutuwa zaka yi.
Gaske.
Gaskiya ne.
Mutum nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin kafiri?
Yawa.
Mutum nawa ne suke ce muna neman albarka? Na ga wannan tambaya ta ma yi. Yace wallahi wani arne ne muke tare da shi haka muke mu'amala da shi. To sai na je na same shi na tadda babansa a ɗaya ya ƙi min abu sai na kama kafa da babansa.
Sai babansa ya kiransa, sai ce wannan yana da kirki, yana girmama ni, ko dan ni kai mas yi min abun na ci albarkar babansa. Malam ba laifi? Na ce ba laifi.
La ilaha illallah.
Ba laifi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To me laifin?
Wallahi babu.
Babu aiki ne za a ƙwace masa abincinsa ya silla.
La ƙara lafiya.
Zai silla masa i kama kafa da kafiri a wajen kafiri aka yi masa. Magana ta kare. Ai ba a ce kai mu'amala da su, sai aka ce kar ka cuce su. Kai mu'amala da duk wani ahli kitab, annabi ma akwai yahudan da ya mu'amala da su. Suna addinin su na kirista, yana addinin sa na addinin musulunci, mai kira mai gwagwarmaya. Kuma ya mu'amala da su na cinikayya, kuma suka yi. Abin da ba a so kawai kai kakka shige su dan ka cutar da su. Ba ruwanka da wannan. An yadda ku ci abinci. In suna walima su kirista su gayyace ka je. In sun baka abinci in ba miya ba ce ka ci. Kamar lemo, ayaba, tufa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ka ci maltina ka sha.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Ka gane ai.
Kai
Amma suka yi abinci da miya tun da bayan ka suke ba, to ka ci.
Gaskiya ne.
Suka ajiye ma kwalba a wannan.
Allah ya ƙara
Allah ƙara lafiya.
Eh, kakka sha ko ba. Eh, to ka ji dalili. Yasa duba a ce kakkai ba amala, mu ne muke ɗauka abun fa wani iri ma, sai muka ɗauki ma abun fa a rigingine. To ba haka ake yi ba. Komai a nitsa ake yin sa. Abin da aka ware nasu daban, abin da ba ware ba daban.
Gaskiya ne.
To Allah ya ƙara mana ƙauna annabi.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin. Lafiya.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin yaya.
Ubangiji Allah ya cusa mana ƙauna annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Duk abin da zai sa mai tuntuɓe akan sanin hola annabi, Allah ka raba mu da shi.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Amin.
Duk rintsi duk rikici Allah ka bar mu da ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Kan yaya.
فاتحة. الحمد لله.
Alhamdulillah.
ما شاء الله.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara da hasken
A maimaita Madina.
آمين.
Annabi Muhammad.
Kan yaya.
Yawa.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.